Shekara guda a kan karagar mulki, Shugaba Tinubu ya alwashin kyautata rayuwar 'yan Najeriya. Rundunar Sojin Najeriya na ɗaukan sabbin dabarun daƙile matsalar tsaro. Haka kuma wasu maniyyatan Najeriya sun bar Madina zuwa Makka a shirye-shiryen aikin hajji.
Wannan dai shine miƙatin Zulhulaifa, inda ake buƙatar ko kuma yake wajibi duk wani maniyaci da ya taso daga Makka ya tsaya domin ya ƙulla niyya ta gudanar da ibadar aikin hajji ko umra.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a labaran wannan lokaci. Sunana Mardiya Umar, ga labaran namu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da ƙoƙari domin ganin ta samar da roman demokradiyya ga 'yan Najeriya tare da samar da ayyukan ci gaba mai ɗorewa. Shugaban ƙasan ya bayyana haka ne a lokacin da yake jawabi ga haɗin gwiwar 'yan majalisar dattawa da ta wakilai domin bikin cika shekaru 25 na mulkin demokradiyya ba tare da yankewa ba a Najeriya. Ga ci gaban rahoton.
Yayin bikin cika shekara ɗaya akan karagar mulki, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu akan dokar dawo da amfani da tsohon taken ƙasa. Shugaban ya bayyana cewa taken na nuna bambancin al'adu da kuma wakiltar kowane ɓangare, tare da zummar taka muhimmiyar rawa wajen ƙulla 'yan uwantaka a tsakanin al'umman wannan ƙasa. Yayin da yake taya al'ummar Najeriya murna a bisa cika shekara 25 da dawo mulkin dimokuraɗiyya, shugaban ƙasan ya buƙaci 'yan majalisa da su gaba da ba da goyon baya domin gina ƙasa da samarwa al'ummar Najeriya roman dimokuraɗiyya. A shekarar 1960 ne Najeriya ta amince da fara amfani da taken Najeriya a lokacin da ta samu 'yancin kai. Sai dai daga baya an daina amfani da shi taken ƙasan a shekarar 1978, sai kuma yanzu aka dawo da shi. Ƙarshen rahoton kenan.
Duk da ƙalubalen da ake fuskanta, al'ummar jihar Kebbi na jinjinawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa yadda ya riƙe 'yan Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya. 'Yan Najeriya da suka tattauna da wakilinmu Usman Abdullahi Shehu suna ba da shawarwari ga masu kishin ƙasa da su ƙara ba da haɗin kai ga ƙoƙarin shugaban.
A ranar 1 ga watan Maris na shekara ta 2023 ne hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta ayyana Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasan da aka gudanar a ƙasar, inda ya samu ƙuri'u sama ga miliyan 8.7. Shi kuma mai bi masa Atiku Abubakar ya samu lashe ƙuri'u sama ga miliyan 6.9. A ranar 29 na wannan shekara ta 2023 aka ƙaddamar da Tinubu a matsayin shugaban ƙasa na 16 na ƙasar Najeriya. Tun daga lokacin gwamnatinsa ta yi ƙoƙarin fitar da shirarwa da kuma wasu tsare-tsare ƙarƙashin taken gwamnatinsa na sabunta tsammanin ƙasa, wanda ke da manufar inganta matsalolin da suka addabi ƙasar na zamantakewa da kuma tattalin arziki. Da wannan ne kuma 'yan Najeriya ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da yadda shugaba Tinubu ke tafiyar da mulkinsa na ƙoƙarin gyaran Najeriya.
Abubuwan da za mu kalla wanda zai sa a samu sauƙin rayuwa shine wannan man fetur ɗin a daidaita shi, kuɗin shi su dawo ƙasa. Mun ga alamun akwai hanya dawowa ɗin su dawo yadda talaka zai samu sauƙi. Ma'aikatan gwamnati a yi musu minimum wage ɗin ga su daidaici yau ko.
To alhamdulillahi, mun fara ganin irin kamun luddayinsa, amma dai har yanzu akwai buƙatar mu ɗan ba da lokaci kaɗan, domin tunda an zaɓe su shekara 4.
Ko da ya zo ya isko ƙalubale, kuma maganar gaskiya sai ya ƙara kuma tsumbula ƙasa cikin wani ƙalubale, har dai ƙalubale na tattalin arziki, wanda yake tattalin arziki yanzu idan kana son ka auna gwamnati ko wace iri ce, za a fara da tattalin arziki, ya 'yan ƙasa suke ji, ya suke fama, ya suke harkokinsu.
Da wannan ne kuma da yawa daga cikin mutanen ke kira ga masu jagorancin ƙasar ta Najeriya da cewa su mayar da hankali wuri ɗaya wurin gina ƙasar domin ta kasance tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
A wannan lokaci da 'yan Najeriya ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da cikar shekara ɗaya ta mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, da yawa daga cikinsu sun bayyana cewa shekara ɗaya ta yi ƙaranci
Da za a iya fayyace irin ayyukan da suka yi saboda irin matsalolin da ke tattare da ƙasar nan. Daga birnin Kebbi, Usman Abdullahi Shehu, labaran NTA.
A daidai lokacin da Gwamna Uba Sani yake shiga shekaru ɗaya a kan karagar mulki, wakilinmu ya yi nazari dangane da nasarorin da aka samu a cikin ɓangarori daban-daban.
And bear true allegiance
To the Federal Republic of Nigeria.
To the Federal
29 ga watan Mayu na shekara ta 2024 shine ranar da Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ya cika shekara kan karagar mulki. Duk da irin tarin matsalolin da gwamnatinsa ke fuskanta da kuma irin ɗimbin bukatun al'umma, Gwamna Uba Sani ya mayar da hankalinsa wajen sauke nauyin alkawuran da ya ɗauka a yayin yaƙin neman zaɓe, waɗanda suka haɗa da ɓangaren ilimi, kiwon lafiya, bunƙasa matasa da sauransu. A ƙwaryan Zaria da ma kewaye, makarantu da dama sun mori romar dimokuraɗiyya ƙarƙashin Gwamna Uba Sani, ciki har da Model Primary School da ke Babban Dodo da kuma makarantar sakandare da ke Rimin Doko.
Gaskiya mun gode ma Allah, an magance matsalan cikin matsalolin da muke da shi na makaranta.
Gaskiya mu alhamdulillah, na farko yara ba maganin guje-guje ba shi. In ka shigo an kulle, an kulle, komai za ku na cikin makaranta.
Ɓangaren kiwon lafiya ma ba a batta a baya ba, a yayin da mutane sama da 3,000 suka amfana daga kiwon lafiya kyauta a masarautar Zazzau da kewayenta.
Nasara da muka samu, Ubangiji gwamnan Kaduna Allah ya daɗa ɗaukaka shi.
Ɓangaren bunƙasa al'umma, harkan tsaro, harkan noma da kuma ba da tallafin rage raɗaɗin talauci ba a ba su a baya ba.
An yi tallafi kamar na noma, an biya ma mutum kashi 50. Gwamnatin jihar Kaduna ta tallafa ma manoma da yawa.
Babu kuɗi a jihar Kaduna, amma wannan bai sa fanshanmu ya tsaya ba.
Ta ɗauki nauyinmu na abincin da muka ci wurin training, ta ba mu uniform da ba tare da mun biya wani abu ba. Ta yi ƙoƙari ta tuttura ma kowa wani abu wanda zai rage zugi kafin a sassaita yanda kowa zai samu albashin shi.
Duk da irin wannan namijin ƙoƙari, mutane na cike da fatan samun ƙarin romon dimokuraɗiyya a nan gaba.
Taimakon da muka saba samu shine gwamnati za ta zo mana da taki akan farashi, za ta zo mana da sauran kayayyakin noman nan akan farashi. Wani lokaci ma mukan samu tarakta wanda zai mana haro akan farashi. To yanzu duk mun daina ganin waɗannan abubuwa gaba ɗayansu. To in gwamnati yanzu za ta dawo ta ci gaba mana da wannan, mu wannan ma ya ishe mu.
Su ko masu ruwa da tsaki sun buƙaci al'umma da su baiwa gwamnatin jihar Kaduna cikakken goyon baya domin ƙara bulbulo musu da romon dimokuraɗiyya. Ƙarshen rahoton kenan, Suraj Abdullahi.
Gwamnatin jihar Zamfara ta karrama Mai Alfarma Sarkin Musulmi Sa'adu Abubakar na uku ta hanyar saka sunansa a sabuwar makarantar tsangaya a Gumi. Gwamna Dauda Lawal ya ce wannan na ɗaya daga cikin ayyukan raya ƙasa da ya gudana a cikin shekara ɗaya a kan karagar mulki. Wakilinmu Abdulhakim Ahmad Yakub na da ci gaban rahoton.
Da yake gabatar da ayyukan raya ƙasa da ya samu damar kammalawa a cikin shekara ɗaya, Gwamna Dauda Lawal ya fara ne da buɗe katafariyar makarantar tsangaya ta zamani a ƙaramar hukumar mulkin Gumi. Makarantar dai an gina ta daidai da zamani da za ta riƙa samar da ilimin addini da kuma na boko kafaɗa da kafaɗa. An kuma sanya wa makarantar sunan Mai Alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'adu Abubakar na uku, wanda kuma aka gayyata a matsayin babban baƙo na musamman a lokacin bikin. Gwamnan ya yi bayanin cewar yanzu haka dai zai kai ziyara ƙananan hukumomi 14 domin ƙaddamar da ayyuka daban-daban da ya samu damar aiwatarwa.
Waɗannan makarantu na tsangaya da kuka gani, ta Gumi ce ta farko, mun yi guda uku. Akwai ta cikin garin Gusau, akwai kuma ta uku wadda ita ce a Ƙauran Namoda. An yi ta ne da ɗakunan karatu da na malamai da toilet da wurin cin abinci da makamantansu. Sannan 'yan makarantar nan da ikon Allah za mu ciyar da su kuma mu shayar da su.
Ayyukan gwamnatin dai sun haɗa da abin da ya shafi harkar tsaro da ilimi da lafiya da ruwan sha Da kuma samar da ayyukan yi ga matasa. Da yake jawabin sanya albarka, mai alfarma sarkin musulmi ya bayyana gamsuwa da ayyukan da gwamnatin Dauda Lawal ta gabatar, ya kuma kira ga waɗanda aka yi aikin domin su da su tabbatar da kyakkyawan amfani da ababen da aka samar ta hanyar kula da inganta su. Mai alfarma sarkin musulmi musamman ya yi addu'o'i na samun zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma ƙaruwar arziki a jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. A garin Nasarawar Burkullu kuwa ta ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum, Gwamna Dauda ya jagoranci ƙaddamar da babbar asibiti wadda aka ɗaga darajarta daga ɗakin shan magani na karkara. An kuma samu mashi da ayyukan duk da ake buƙata domin ganin cewa an ci gaba da kula da marasa lafiya.
Na yi maku alkawarin cewa zan gyara asibitin wanda yake ƙaramin asibiti ne, mu ɗaga mahimmancin shi ya zama cewa ya zama general hospital. Alhamdulillah, yau cikin wannan shekara mun zo wannan gari na Nasarawa kuma mun cika wannan alkawarin da muka yi maku.
Abdulhakim Ahmad Yaqub, labarun NTA.
Shugaban hafsoshin soji Laftanar Janar Taoreed Lagbaja ya bayyana cewa suna ci gaba da ƙoƙarin ganin an ƙara inganta tsarin sojin Najeriya domin samar da ci gaba mai ɗorewa. Shugaban rundunar sojin ya yi magana ne a Kaduna. Wakilinmu Haruna Muhammad na da ƙarashin labarin.
Wannan taro ta shekarar 2024 da aka shirya na musamman domin tabbatar da cewa sojojin sun samu ƙwarewa a kan bin ƙa'idodin aikin su na soji a wannan ƙasa domin kare martaban wannan ƙasa daga dukkanin wani barazanar tsaro. Masu ruwa da tsaki suka bayyana cewa taro ne na musamman wanda zai inganta aikin soji a wannan ƙasa. Ya bayyana cewa babu ko shakka wanda suke da irin wannan mukami na Sajan Mejo wato a aikin soji suna taka rawar gani gaya wajen tabbatar da cewa sun horar da 'yan uwansu sojoji da kuma dagewa wajen kare mutuncin wato jami'an soji a wannan ƙasa baki ɗaya. Daga nan shugaban askaran sojojin ƙasa na wannan ƙasa ya tafi zuwa asibitin wato Portfolio da ke nan jihar Kaduna, inda ya ƙaddamar da wannan katafaren guri wanda za a dinga lura da lafiyan al'umma da ke zuwa wannan asibiti mai tarihin gaske. Haka zalika shugaban askarawan sojojin ƙasa na wannan ƙasa ya goya ma takwaransa baya, wato shugaban askarawan sojojin wato sama na wannan ƙasa, a inda suka ƙaddamar da wasu ayyuka a makarantar sakandare ta Command da ke nan Kaduna. Ƙarshen rahoton kenan.
Masu kallo, kafin shirin namu ya ci gaba, bari mu karɓi waɗannan saƙonni.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Yan uwa ku na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku.
Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa. Don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunƙuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Barkamu da dawowa cikin labaran wannan lokaci. Mahajjata shekarar 2024 na ci gaba da tafiya zuwa birnin Makka bayan kammala zaman su na Madina. Wakilinmu Jamilu Ibrahim yana ɗaya daga cikin tawagan 'yan Najeriya da suka isa birnin na Makka.
Wannan dai shine miƙatin Zulhulaifa, inda ake buƙatar ko kuma yake wajibi duk wani maniyaci da ya taso daga Makka ya tsaya domin ya ƙulla niyya ta gudanar da ibadar aikin hajji ko umra. Da dama daga cikin dai mahajjata a nan suke tsayawa su yi wanka su canza kayansu zuwa wannan harami da kuke gani fari fet, inda za su yi sallah raka'a biyu, daga nan su ƙulla niyya a kuma cirata zuwa birnin Makka.
Da dama daga cikin maniyyata aikin hajji daga ƙasashe daban-daban na duniya, ciki har da Najeriya, kan zaɓi gudanar da nau'in aikin hajjin tamattu'i, wato umra da hajji a rarrabe. Ƙarƙashin wannan dai, bayan ƙulla niyyar umra a miƙati, mahajjatan sai su cirata zuwa masallaci mai alfarma da ke Makka domin yin ɗawafi a Ka'aba shuɗi bakwai. Duk da cewar abu ne mai sauƙi a zahiri, to sai dai yakan iya zama jan aiki musamman ga sabbin mahajjata, kasancewar akan samu cincirindon alhazai ƙabilu daban-daban daga kowace nahiya ta duniya, inda kowannensu kan zage damtse don gudanar da wannan ibada cikin ƙanƙan da kai da jajircewa, kowannensu kuma da irin nashi karatu. Duk addu'o'in da aka yi a wannan wuri dai ba su da shamaki. Wani muhimmin rukuni a ibadar umra dai shine sa'ayi, wato tafiya tsakanin dutsen Safa da dutsen Marwa sau bakwai waɗanda ke gab da ɗakin Ka'aba. Daga wannan sai aske gashi ko saisaye ga mahajjata maza, yayin da takwarorinsu mata ake buƙatar su ɗan yanki wani abu kaɗan daga gashinsu. Wasu daga cikin mahajjata 'yan Najeriya sun bayyana gamsuwa kan yadda suka gudanar da ibadar umrar tare da jinjinawa jagororinsu bisa aza su akan hanya da suka yi.
Da wannan mahajjata yanzu sun fita daga harma ta umra, za su cire waɗannan kayayyaki su sa kayansu na gida da suka saba, su kuma ci gaba da gudanar da rayuwarsu kamar yadda aka saba har ya zuwa ranar 8 ga watan Zulhijja, lokacin da za su sake sanya harami su ɗauki harma don soma gudanar da aikin hajji gadan-gadan. Daga Makkatul Mukarrama, Jamilu Ibrahim, labaran NTA.
Gwamna Ahmad Aliyu ya bayyana cewa gwamnatinsa na ci gaba da ƙoƙarin ganin cewa mahajjata sun gudanar da aikin hajjinsu na shekarar 2024 cikin nasara. Wakilinmu Aliyu Muhammad Kawaye na da ci gaban labarin.
Gwamna Ahmed Aliyu, wanda ya ba da ƙoƙarin hukumar kula da filayen jiragen sama ta ƙasa FAN wajen ganin an tabbatar da aikin sansanin alhazan, ya ce gwamnatinsa ta ga ya zama wajibi ta tabbatar da cewa maniyyatan sun sami yanayi mai kyau a lokacin da suke tafiya ƙasa mai tsarki.
Gwamnatin jihar Sokoto ta dibi yanayin da ake ciki yanzu, kuma ta dibi ƙarancin guzurin da aka basuwa, ta diba ta ga ya dace ta ba da tallafi ga dukkanin alhaji na faɗin wannan jiha. Akan haka ne mun amince da kowane alhaji a bashi kuɗi har riyal 1000.
Alhamdulillah. Ministan sufurin jiragen sama da cigaban sararin samaniya Festus Keyamo, wanda ya bayyana sansanin alhazan a matsayin mafi inganci a ƙasar, ya yaba wa gwamna Aliyu bisa inganta shi a cikin watanni 3. Manajan daraktan hukumar kula da filayen jiragen sama ta tarayya da kuma shugaban hukumar alhazai ta ƙasa sun ce haɗin kai da ake samu tsakanin gwamnatin jihar da hukumominsu na ba da sakamako mai kyau. Ministan ya ba da umarni nan take da a canza sunan sansanin alhazan zuwa sunan Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Rukunin farko da ya ƙunshi maniyyata 432 daga ƙananan hukumomin Gwadabawa da Illela sun yi murna tare da fatan isa ƙasa mai tsarki lafiya. Tun da farko a yayin wata tattaunawa da aka yi a gidan gwamnati a Sokoto, Gwamna Ahmed Aliyu ya roƙi ministan sufurin jiragen sama da ya yi wani abu da zai sa a magance matsalar sokewar tashi da saukar jiragen sama da kuma tsaikon da ake samu kan hanyar Abuja zuwa Sokoto don bunƙasa harkokin tattalin arziki a yankin. Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawaye, labaran NTA.
Jihar Kano ta yi nasarar ƙaddamar da jirgin sama na farko, inda maniyyata wannan shekarar kusan su 550 suka tashi daga filin jirgin sama na Aminu Kano zuwa ƙasa mai tsarki. Hussein Shehu Hussein ya ba mu rahoton cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya jagoranci taron tashi da saukar jiragen.
Hukumomin Gwale, Fagge, Ungogo sun bayyana jin daɗinsu dangane da tanade-tanaden gwamnatin jihar Kano na samun nasarar aikin hajjin.
Mun gode ma Allah, mun gode ma kuma waɗanda suka biya mana.
Mun samu goyon bayan a jami'an hukumar jin daɗin alhazai na Gwale, ba dare ba rana suna aiki kuma sun yi mana ƙoƙari.
A lokacin da yake jawabi ga maniyyatan, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi kira ga maniyyatan su zamo jakadun jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya na gari a yayin da suke gabatar da wannan babbar ibada.
Muhalli da za ku zauna tunan tanada masu kyau ne. Haka tuna mun fara tura likitoci da masu lura da majinyata da sauransu. Saboda haka kiyaye a tabbatar cewa an yi abin da ya kamata.
Sannan ya ƙara bayyana mahimmancin bin sahu da ƙafa a kan darussan da suka koya a yayin gabatar da bitar aikace-aikacen aikin hajjin don rabauta da samun aikin hajji mabarur karɓaɓɓe. Hussein Shehu Hussein, labaran NTA.
Ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta ƙaddamar da makon gwajin tarin fuka na ƙananan yara na shekarar 2024 domin yaƙi da cutar. Shugaban lafiya na jihar, Dr. Labaran Yusuf ne ya bayyana haka a yayin da ya gana da manema labarai a ofishinsa. Wakilinmu Mas'ud Aliyu na da ƙarashin labarin.
Tarin fuka yana kama yara kamar yadda muka yi magana, kuma kowane yaro da ba a je an tantance an masa magani ba zai iya haifarwa al'umma aƙalla mutum 10 zuwa 15 tarin fuka ɗin nan a cikin shekara.
Za a fara shirin daga 27 ga watan Mayu zuwa 2 ga watan Yuni, tare da aiwatar da ayyuka na musamman kamar gwajin cutar ƙanjamau, ilmantarwa a kan abinci mai gina jiki da gwajin hoto, rigakafi, tare da faɗaɗawa zuwa makarantu da tsangayoyin almajirai.
Wannan shirin haɗin gwiwar yana da ƙudurin taimakawa wajen gano cutar da wuri da ba da cikakkiyar kulawa ga yaran da abin ya shafa.
Tari ne wanda ke shiga cikin mutane a hankali a hankali, wanda da yawa ba ma fahimta ake cewa shi din ba ne. Za ga mutum ya ta fama da, musamman yara, ya ta fama da zazzaɓi kullum da daddare, a ta fama da gumi matsananci, a dinga samun ramewa, ko kuma yaro ƙarami a ga baya girma, yana tsimbirewa, amai ko kuma tari wanda mutum ya yi tari ya ga jini a ciki, sannan akwai kasala a wajen yara. Duka da waɗannan alamomi ne nasu.
Dr. Yusuf ya jaddada cewa kowane yaro yana da haƙƙin a yi masa gwajin cutar tarin fuka, inda ya bayyana mahimmancin gano cutar da wuri wajen hana yaɗuwar wannan cuta da za a iya warkewa. Ya buƙaci iyaye, malamai da shugabannin al'umma da su tabbatar an yi wa yara gwaji, musamman waɗanda ke nuna alamun cutar. Wannan shirin na tsawon mako guda wani muhimmin mataki ne na kawar da cutar tarin fuka a jihar Kano. Mas'ud Aliyu, labaran NTA.
Masu kallo, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran wannan lokaci. Sunana Mardiya Umar.